Wato jama'a, ku ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri fa. Tana nan tana da gargazar Tel Aviv fa da safen nan. Tana musu irin harin da ba su taɓa ganin shi a rayuwarsu ba fa. Suna nan suna ta ƙoƙarin fita, suna nan suna ta ƙoƙarin guduwa, suna shiga Jordan ta ba ta gada. Idan suka shiga Jordan za su hau jirgi a kai su Cyprus, daga nan kuma su tsallaka Turai. Yanzu haka suna nan dubun dubatan jama'a, ko kayansu ba sa ɗauka. Jama'a, ramin ƙasansu ya zama banza. Don wannan makamin da Jamhuriyar Musulunci ta harbo shi a cikin minti 4, minti 3 yake zuwa yake ɓanna. A yanzu haka da safen nan magana nake muku, an yi dugu-dugu da dukkan sauke benaye kawai take yi. Jama'a, kun ga yadda suke guduwa, kun ga yadda suke guduwa, kun ga yadda da 'yan na Galili ne da sauran gurare, Haifa ne da dai sauran manya-manyan biranensu, ga baki ɗaya fitowa suke suna bi ta Jordan. Jama'a, ba sa fa bi ta Lebanon, kuma ba sa bi ta Syria saboda ba su yarda da Syria ba, ba sa bi ta wasu ba su yarda da wasu ba. Ƙasa biyu kawai suke fita da ita, ko su fita ta Masar ko kuma su fita ta Jordan. Mujawratin su ma ta Jordan suke fita, saboda ta Masar ma akwai hanyoyin da suka rabi a boda ta ɗan rabi da Gaza, to suna kuma tsoron Gaza. To dai ta wannan Jordan ɗin, wannan shugaban ƙasar nasu bai Yahude, wanda yake taimakawa ƙasar Yahudawa, wanda da shi da bai Yahude duk ɗaya ne, kuma wai da sunan musulmi, shi ya buɗa musu gadar. An rufe ta, an rufe gadar saboda motoci ba za su iya bi ba saboda yawan jama'a. Sai dai ka ɗauki kayanka, ka ɗauki kuɗi, ka ɗauki ɗan hulo ko ɗan bargo ka tafi. Jama'a, yanda suka zo haka ake maida su ba, yanda suka shigo haka ake maida su. Kuma Jamhuriyar Musulunci tunda suka taɓo ta jiya da daddaren nan, wallahi tana nan tana koya musu hankali, sun rasa inda za su sa kansu. Duk wasu asibitoci wanda akwai marasa lafiya make, wanda harin da aka kai musu shekaran jiya suka ɗan ji ciwo, aka zo aka jibga su a wannan asibitocin, to nan kawai take kaiwa hari. Duk wasu majami'o'i wajen bautarsu nan take kaiwa hari. Maganar obis obis kan babu, daman airport kan guda ɗaya rage, shi ma babu. Daman barit barit kan shi ma babu. Yanzu daga dogayen benaye sai asibiti, sai dai mafakar inda suke shiga ramin ƙasa. Jama'a, ta fito musu a yaren da suke ji. Yanzu suna nan sun haukace, kawai fita suke yi, suna bin hanya, ɗaruruwa, dabu dubunnai suna bin hanya suna shiga Jordan, daga Jordan su tafi Cyprus, daga nan kuma a tsallakar da su Turai. Yanzu suna nan suna komawa. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wai daman za mu ga irin wannan ranar da idan mu? Wai daman za mu ga Yahuda suna irin wannan gudun hijirar da idan mu? Wai daman za mu ga yanda ƴan uwanmu na Gaza ake maida su nan, a kaɗa su nan, a maida su nan, a bi su da mamamai? Wai daman Allah zai nuna mana da sauran rayuwarmu abin da ake wa ƴan uwanmu na Gaza su ma ana yi musu haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a. Jama'a dai kuna gani, wannan jama'an fa ba na ko ina ba ne, ba fa na Gaza ba ne, ba kuma na Lebanon ba ne, kuma ba na Syria ba ne fa. Na ƙasar da ake cewa ita ce zuciyar duniya, na ƙasar da ake cewa ita ce take leading ɗin duniya, na ƙasar da ƙasashen duniya babu wata 'yar autar ƙasa a duniyar nan sama da ita, ƙasar da idan ta harare ka to ka san me kai, ƙasar da ita ce ake ganin cewa duk wasu abubuwa na duniya ita take tsarawa fa. Yau ga ƙasa ƙwaya ɗaya wacce take fama da talauci, take fama da rashin tattalin arziki, take fama da tsadar rayuwa, take fama da abubuwa wadda suka ɗauke ta ba koman komai ba, yau ta zama komai. Sun gagara samun nasara a kanta, kuma tana koran ƙasar da ake ganin ita ce duniya, ita ce cibiyar duniya, ita ce a kanta duniya za a iya haɗuwa a yaƙi kowace irin ƙasa ce. To gashi an yaƙe ta, kuma ita kuma an kasa yaƙarta, an yaƙi ƙasar ita kuma an kasa yaƙarta. Jama'a suna nan suna sulalewa. Daman shugaban juyin juya hali ya faɗa, ya ce ƙarshen su ya zo, kuma ƙarshen nasu ya zo. Gashi nan yanzu da gaggaga ake, da gargadar da ba su taɓa ganin irinta ba, ko ina zubarwa ake yi. Yanzu ƙoƙarin fita suke da Jordan. Allah tsine shugaban ƙasar Jordan ɗin nan, Allah tsine masa albarka. Wai musulmi ana kashe ƴan uwanka a Gaza baka hana ba, asali ma ka rufe bodarka, kuma kai yau ka zo ka buɗe wa waɗanda ba arna ba ne yaranka. Yau ko da ma kai ba musulmi ba ne, barantana kana furta sunan kai musulmi ne, ko da ma kai ba musulmi ba ne, ai ka ci albarkacin yare, tunda yaranka ɗaya Larabawa ne ƴan Gaza, kai ma Balarabe ne. Ina kai ina goya Yahudawa wanda yaren kuma daban, addinin kuma daban, wai ka zo ka buɗa musu ma har su zo su dinga shiga gadan ma an tare ta, kawai suna shiga jirage suna ɗiban suna kai su Turai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah jama'a.
Allah ya tsare jamhuriyar musulunci, Allah ya sa ta ƙarasar da ita a cikin sati 2. Yau dai ta fito a jamhuriyar musuluncin nata, yau ta nuna musu cewa su ba su iya ba, ita ta iya. Jama'a, Tel Aviv ba maganarta. Tel Aviv dai a yau ɗin nan ba maganarta. Yanzu da fara kai hare-haren nan ko awa ɗaya ba a kai ba. Amma idan ka ga ɓannar da aka yi, ta fita kwana 6 da aka yi ana ruwan wuta. Ta fita kwana 6 da aka yi ana ruwan wuta. Ba a wuce awa 1 da fara mai da martani ba, da jamhuriyar musulunci ta fara mai da martani ba, amma ɓannar da ta yi mata ta fi na wa'annan kwanakin gabaki ɗaya. To jama'a, jamhuriyar musulunci fa tana nan tana ragargaza Tel Aviv a safiyar nan. Tana nan tana mata dukan da ta daɗe ba ta yi mata ba. Muddin in dai ta ci gaba da dukan da take yi mata a yanzu, to wallahi Tel Aviv, Gaza sai ta fi Tel Aviv daɗin kallo. Saboda a yanzu sauke benayen take, ta yi amfani da cruise missile wanda bata taɓa amfani da irinsa ba yanzu da safen nan. Tana nan tana lebur ɗin benayen gabaki ɗaya. Waɗanda suka mutu kan ba a ma maganar su. Tana nan tana nuna musu yaren da suke ji tun da suka taɓo ta jiya da daddare. To fa yanzu ba ƙaƙƙautawa, yaren da suke ji ake yi musu, yaren da suke ji ake musu. Dan a yanzu haka in kun ga yadda take sauke benaye, wallahi cewa in aka nuno ma wani gurin cewa za ka yi Gaza ne. To in har za ta ci gaba da irin wannan kai har-haren, to in Allah ya yarda nan da kwana 2, kwana 2 kaɗai, to sai Gaza ta fi daɗin kallo akan Tel Aviv, sai ta shafe ta. Saboda haka a ci gaba da jamhuriyar musulunci addu'a, suna nan sun taɓo ta, ita kuma tana musu yaren da suke. To alhamdulillah jama'a, a hare-haren da jamhuriyar musulunci ta kai yanzu da safen nan, wanda na fito na ce muku sun kai hari a asibiti, ashe asibitin sojoji ne. Asibitin sojoji ne. A yanzu haka ta wargaza asibitin gabaki ɗaya. A yanzu haka da safen nan wannan asibitin babu shi, babu shi. Daman kun san ta hari baret baret da dukkan wasu inda aka tabbatar da baret ɗin sojoji ne. To nan waɗanda ba su ƙarasa mutuwan ba, nan ne aka zo wannan babban asibitin nasu aka ajiye su, aka jibge su, ake kula da su. Nan fa jamhuriyar musulunci ta samu labarin gurin kuma ta kai masa hari da safen nan. Yanzu aka taru guje asibitin. Saboda haka taya ta da addu'a, ba wai asibitin civilian ne ba, amma dai a labarin da yake zuwa mana, asibitin sojojin babu shi da kuma ɓangare da dama inda ake kai hari a yanzu yanzu nan. Saboda haka a ci gaba da yi. To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci ta ƙara zuwa ta daki dam ɗin ƙasar Yahudu wanda yake Haifa da wanda yake Galili gabaki ɗaya. A yanzu haka ambaliya ce a wasu ɓangarori take ƙoƙarin wakana a yanzu yanzu nan. Jamhuriyar musulunci ta daki wannan dam ɗin ne bisa kai harin ta'addanci da suka yi, suka lalata mata dam ɗinta, amma ta riga ta shawo kansa, ta riga ta gyara shi gaba ɗaya. A labarin da muke samu kuma, a asibitin da aka kai hari wanda ana tunanin akwai ɗaruruwan sojoji, to ashe ba wai iya sojoji ne kaɗai ba, har da 'ya'yan sojojin da kuma matan sojojin, waɗanda majoratinsu kuma manya-manyan sojoji ne daga ƙasar Yahudu, wanda aka je aka jibga su a wannan babban asibitin inda jamhuriyar musulunci ta je ta rubuta shi baki ɗaya. Yanzu dai ba maganar su baki ɗaya, sun ƙara shiga ha'ula'i. Irin yadda suke kashe yara ƙanana da yadda suke kashe mata, to su ma fa irin su aka yi wa 'ya'yansu da kuma matansu a cikin babban birnin Tel Aviv a yanzu yanzu nan da safen nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar musulunci ta fito musu da yaran da take ji, sun taɓo ta ai, to wannan karan sai ya fi na kullun kullun harin ta kai mata. Saboda haka.